Iran ta bai wa Turai da ƙasashen Gulf zaɓi kan Strait of Hormuz. Assalamu alaikum masu kallo. Wani sabon lamari mai tayar da hankali ya fito daga Gabas ta Tsakiya. Iran ta fitar da wata sanarwa mai tsauri ga ƙasashen Turai da na Larabawa. Sanarwar ta ce, duk wata ƙasa da ta kori jakadun Amurka da na Isra'ila daga ƙasarta, za a ba ta 'yancin wucewa ta mashigin ruwan Hormuz ba tare da matsala ba. To menene ma'anar wannan magana? Kuma me ya sa mashigin Hormuz yake da muhimmanci ga sassa daban-daban na duniya? Ku kasance tare da mu domin jin cikakken bayani. Mashigin Strait of Hormuz yana ɗaya daga cikin hanyoyin jiragen ruwa a duniya. Wannan mashigi yana haɗe da tekun Gulf da kuma tekun Oman, kuma kusan kashi 20 na man fetur na duniya yana wucewa ta wannan hanya. Ƙasashe kamar Saudi Arabia, United Arab Emirates, Kuwait, Iraƙi suna amfani da wannan mashigi domin fitar da man fetur zuwa ƙasashen duniya. Saboda haka, duk wani rikici da ya shafi wannan mashigi na iya tayar da hankali a kasuwar makamashi ta duniya. Rundunar Islamic Revolution Guard Corps, wacce ita ce ɗaya daga cikin manyan rundunonin tsaron Iran, ta ce duk wata ƙasa da ta kori jakadun United States da na Isra'ila za ta samu cikakkiyar damar wucewa ta Hormuz cikin aminci. Wannan sanarwa tana nufin Iran na ƙoƙarin matsa lamba ga ƙasashen Turai da na Larabawa. Masana siyasa suna ganin cewa Iran na son ƙasashen duniya su zaɓi tsakanin Iran ko ƙawancen Amurka da Isra'ila. Masana harkokin siyasa suna cewa wannan magana na iya haifar da tashin hankali a siyasar duniya. Dalili kuwa shine yawancin ƙasashen Turai suna da ƙawancen tsaro da tattalin arziki da Amurka. Saboda haka yana da wuya su kori jakadun Amurka ko Isra'ila daga ƙasashensu. Sai dai Iran na iya amfani da muhimmancin Strait of Hormuz a matsayin makamin matsa lamba a siyasa. Idan rikici ya ƙaru a wannan mashigi, tashin farashin man fetur a duniya na iya tashi cikin gaggawa. A ƙarshe, wannan sanarwa daga Iran na nuna cewa rikicin Gabas ta Tsakiya yana ƙara ɗaukar sabon salo. Mashigin Strait of Hormuz na iya zama babban wurin da siyasar duniya za ta mai da hankali a kansa cikin kwanaki masu zuwa. Tambaya ita ce, shin ƙasashen Turai da na Larabawa za su zaɓi wannan shawara, ko kuwa rikicin zai ƙara tsananta tsakanin Iran da ƙawayen Amurka? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Kar ku manta ku danna like, ku yi share, ku yi subscribe.